Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
A yi aiki lafiya,
Mahajjata.
a ƙare lafiya.
Mahajjata.
In an je can Maka,
Mahajjata.
an samo tsarkaka.
Mahajjata.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallon, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a wannan shiri namu na Jagoran Mahajjata. A yawan Allah ya da zamu magana akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hajjinsa. Tare da ni akwai Malam Abdulmajid Muhammad Umar. Allah ya taimaki malam, wannan shiri ne maka marhaba.
Masha Allah, sanu Malam Hamza.
Alhamdulillah. Algafata malam, watakila masu kallon mu za su ce tunda aka fara shirye-shiryen nan, ai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ake ta karantowa ne yadda ya aikin hajji.
Na'am.
Duk wanda zai magana akan aikin hajji, ba wanda zai kawo yanda wani sahabi ya ko yanda, a'a, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikin hajji. Amma wato ina ganin akwai muhimmanci yau a ce wato kamar wani fim za mu kunna na Annabi sallallahu alaihi wasallama zalla, yanda ya hau dokinsa a taguwarsa yake tafiya, gashi nan ya sauka a nan, ya tashi a nan, ya je Makka, yanda ya ɗawafinsa. Haka za mu ringa bin abin daki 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 daki, yanda za mu tattare abin, wato mu fito masu kallon mu da tsagwaron yanda Annabin sallallahu alaihi wasallama ya yi aikin hajjinsa, gashi nan kamar muna kallonsa. Abin da zan so a watakila kaɗan ƙara mana bayani shine, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajji ne a shekara ta 9.
Na'am.
Wato bayan da ya hijira sai da shekara ta 10, sai da ya shekara 9 bai hajji ba.
Shekara ta 10. Na'am.
Sai dai ya tura wakili. Amma sai ya aika mai shelaye shela a garuruwa cewa ya ku jama'a, to fa a zo fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam fa zai hajji fa, a tattaro a zo a ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan khudu anni din manasikakum, a zo a ganta practically.
Na'am. Na'am.
Ya me sirrin jinkirin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bai fita hajji da wuri ba har shi shekara ta 9, ƙarshen lokacin da zai rasu? Allah ya gafarta malam. Wannan shine abin da zan buɗe da shi.
To masha Allah. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadi wa istanna bi sunnati ila yawmiddin wa ba'd. Malam Hamza, ina ƙara godiya kan wannan gayyata cikin wannan shiri akan aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lallai babu shakka, kamar yadda ka faɗa, duk wani magana da za a yi a baya akan abin da ya shafi aikin hajji, to ana yi ne akan yadda manzon Allah ya koyar sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai dai mu a karatun namu na yau insha Allah zai taƙaita ne akan tarihin fitansa da dawowarsa da abubuwan da suka faru da shi, sawa'un wannan abubuwan suna da alaƙa da ibadan hajji ko ba su da alaƙa da shi. Kaga a wancan darussa da ake a baya, watakila wani ne wani abu zai faru da shi cikin sahabbai ya tambaya, kaga sunan shi hadisi.
Haka.
So amma kuma ba sunan shi hajjin annabi ba sallallahu alaihi wasallam, amma kuma hukuncin aikin hajji ne.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne. Wataƙila ma zai iya yiwuwa a lokacin aikin hajji, zai iya ba a lokacin aikin hajji ba.
Yawwa, zai iya yiwuwa ba aikin hajji ba, zai iya yiwuwa ma tambayan an yi ne kafin misali fitan shi annabi a shekara ta 9 misali, ka gane, lokacin da ya tura Abubakar da sauransu.
Haka. Na'am. Na'am.
So akwai bambanci tsakanin karatu akan aikin hajji umuman da kuma abin da ya shafi hajjin annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da yake akwai abubuwa da yawa waɗanda suke shiga cikin juna.
Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu har shekara 9 a cikin garin Madina bai yi aikin hajji ba bayan hijira daga Makka.
Na'am.
Malamai sun tattauna akan dalilin da ya kawo wannan jinkirin. Babu shakka tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina, babu wata shekara da manzon Allah ke zaune haka kurin da ƙarancin matsaloli ko kuma Ayyuka ba su sha kan shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kowace shekara cike take da manya-manyan abubuwa wanda suka faru, wanda su kansu waɗannan abubuwan sun isa su hana shi ya wata tafiya irin ta aikin hajji.
Mm. Mm.
So amma kafin wannan akwai wani dalili wanda ya fi wannan muhimmanci, shine shi kanshi aikin hajjin yaushe aka shar'anta shi, yaushe aka wajabta shi.
Eh. Mm.
Malamai sun yi maganganu guda biyu, suka ce a shekara ta 6, wasu suka ce a shekara ta 9.
Mm. Na'am.
So amma a cewa da aka yi a shekara ta 9 ya ɗan fi ƙarfi, saboda walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila a cikin suratu Ali Imran.
Mm.
Ita kuma suratu Ali Imran ta sauka ne a ƙarshe-ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamansa da ya yi a Madina.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma a shekara ta 9 akwai ita ce shekaran da aka yi wanda da yawa daga cikin baƙi ana samun tawaga daga ƙasashe daban-daban suna zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda daga cikin waɗannan tawaga da kuma baƙi da suka zo akwai wasu mutane da ake ce wafdu Najran, Kiristoci ne daga wani gari Najran, Nasara.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Nasara na Mm.
Saboda haka waɗannan Kiristoci sun zo wurin shi ta sababin tattaunawa da suke tsakani da manzon Allah, Ali Imran ta sauka.
Sallallahu alaihi wasallam.
So bayan ta sauka ne kuma sai aka ci gaba da bayanai da sauransu har aka zo walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila da sauransu.
Na'am.
Saboda haka ita kanta aikin hajjin ta wajabta ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muminai a shekara ta 9.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Saboda kaga babu matsala dan ya shekara taran bai je ba.
Bai je ba, gaskiya ne.
Yawa yanzu abin tambayan, idan an ce ya ta sauka a shekara ta 9, me yasa a shekara ta taran bai fita ba?
Eh. Haka.
So a wannan shekara ta taran kuma Allah subhanahu wata'ala ya buɗa manzon Allah, an buɗe Maka a shekara ta 8.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Na'am.
Saboda haka ƙarfin manzon Allah da ƙarfin daula ta musulunci ya yi yawa sosai, har ta kai ga cewa daga wajen ƙasan Madina da Maka, daga ƙasan wajen ƙasashen Larabawa ana zuwa wurin Annabi.
Na'am. Mm.
Mutane suna zuwa suna karɓan addini, wasu su zo bayan sun karɓi addini kawai saboda su ga manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ake cewa shekara ta 9 amul wufud, ma'ana wata shekara ce ta tawaga da baƙi da suke bubbugowa suna zuwa kawai saboda ganin manzon Allah daga wurare daban-daban su zo kawai wurin manzon Allah.
Na'am. Daga dauloli daban-daban. Haka.
Saboda haka a wannan shekaran ba zai iya fita ba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Tunda daga cikin siffansa kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, manzon Allah sahabi yake cewa wa kana la yudfa'u anhu nas, manzon Allah ba a koran mutane daga gare shi, idan ya san zai yi baki baya yin tafiya, saboda yanda yake girmama mutane sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu
Saboda haka a wannan shekaran haka yayi ta tarban baki, Kiristoci da Yahudawa da Musulmi da Larabawa, haka suka yi ta zuwa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka bayan Allah subhanahu wataala ya saukar da aya wanda take nuna wajabci na aikin hajji, sai ya tashi Abubakar, sai ya aike shi Maka domin ya aikin hajji.
Allah. Na'am. Mm. Na'am.
Aiken da ya masa shine uzuri na biyu ko kuma dalili na biyu na jinkirin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan kasancewan akwai baki da yake tarba, to dalili na biyu shine a Maka tun bayan Annabi Ibrahim ai ana yin aikin hajji.
Mm. Haka. Mm. Haka.
Yahuda, abin nan, Larabawa da mushrikun gaba ɗaya, kafirai suna yin aikin hajji, amma sun lalata aikin hajjin, suna yin shi a tsirara, mata da sauransu, su dawafi duk ana yi mushrikai.
Sosai. Mm. Mm.
Sai ayoyi suka sauka a wannan shekaran bayan saukan kuma suratul Tauba cewa bai halatta ba ga wani wanda yake mushriki ya rinka ainihin kewaye ɗakin Allah da sauransu.
Mm. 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 Na'am.
Shi yasa sai manzon Allah ya aiki Abubakar akan cewa ya je, kamar misali a ce ya yi wani shimfiɗa a Maka akan cewa Allah ya tsufa bil baiti uryan wa Allah ya hujja bil baiti mushrik, kada kafiri wanda yake bai imani bai aikin hajji, kuma babu maganan wani wanda yake a tsirara ya zo ya dawafi.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka wannan saƙon shine aka isar da shi zuwa garin Maka kafin Annabi, yawwa, kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo.
Kamar wata shimfiɗa ce aka yi. Sallallahu alaihi wasallam, sai ta zama hajjinsa safiya.
Saboda tun farkon bi'isansa, yawwa, tun bi'isan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka tuna labarin musuluntan Abu Dharr al-Ghifari, bayan ya zo garin Maka, ai manzon Allah ya taɓa tashi yana dawafi a Maka, sai ya ga mata haka suna ta dawafi ba kaya da sauransu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
To wannan abin yana ɓata manzon Allah rai tun wancan lokacin.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sun kasance suna cewa al-yawma yabdu ba'dahu fama ba da minhu fala uhilluhu. Haka mata suke yi a lokacin suna kewaye ɗakin Allah a tsirara.
Mm. Mm.
Saboda haka wannan ma'ana wannan shela da za a yi da wannan Hukunci da za a ba da akan cewa duk wani mushriki ko duk wani wanda yake ya kasance yana dawafi ko yana aikin hajji akan jahilci, akan jahiliya, to kai ya ƙara yi.
Mm. Mm.
Shine wa adhanu min Allah wa rasulihi ila nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu fa in tubtum fa huwa khairul lakum wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa Bashir lil kafaru bi azabin alim, har zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala yawwa ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yana yin shela ne da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya barranta da manzansa daga mushrikai.
Mm. Mm. Me kenan wa azanu min Allah wa rasul a taƙaice? Mm. Na'am. Mm.
Ma'ana yanzu an samu ƙarfi, kowa ya kama hanyar shi, kowa ya bar garin Makka.
Alhamdulillah. Ya yi kyau.
Duk wani wanda ba zai yi addinin musulunci ba, yawwa kai, yawwa sai wanda yake sai musulmi kawai.
An sanar cewa ba wanda zai yi aikin hajji mushriki ba aikin hajji. Ƙarfi dai ya kankama sosai.
Yawwa, ƙarfi ya kan kama. To wannan dalili na biyu na jinkirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi aikin hajji ba a shekara ta 9.
Sallallahu alaihi wasallama. Mm.
So bayan Abubakar ya je ya yi aikin hajji ya dawo, a can yana garin ma shi Abubakar din, sai manzon Allah ya kuma tura Aliyu da sadur suratu Bara'a.
Ta tara gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Wannan ayoyi da na karanto, bara'atu min Allah wa rasuli, aka tura shi da su, aka ƙarfafa wancan sako da aka bashi da wannan sura da sauransu.
Na'am. Alhamdulillah. Aka ƙarfafa wancan saƙo. Mm. Haka.
Kuma aka ba su muhula, ma'ana 'yan kwanaki wanda yake ba su wuce wata 3 ba akan cewa ku tashi ba, sai da aka ba su wata 3 aka ce duk halin da suke ciki su san yadda za a yi su bar garin.
Alhamdulillah. Ba a ce musu shikenan gobe ku fice daga Makka ba. Na'am.
Saboda haka bayan Makka ta koma cikakkiyan ƙasa wanda take ta musulmi mai tsarki kamar yadda Allah ya tsarkake ta, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya bayan shekara 1.
Mm. Alhamdulillah. Mai tsarki. Mm. Mm. Allahu akbar. Kaga wato sai na ga cewa dacewar zuwansa a shekara ta 10 ya zauna daidai idan aka duba irin shimfiɗar da Allah subhanahu ta'ala yi wa Makka kafin a zo a yi wannan hajji.
Yawwa, yawwa ya zo daidai ƙwarai kuwa, yawwa ƙwarai kuwa. Kuma kafin nan malam, dalili na uku zai iya zama misali manzo Allah an ka ɗauki shekara ta farko, farkon isowan shi Madina, ƙoƙari yake ya za a yi ma a ainihin sahabbansa ya haɗa kansu, ya za a samu masallacin da za a rinka bauta ma Allah, ya za a samu sulhu tsakanin shi da abokan zaman shi Yahudawa.
Eh. Haka. In ba sulhu ba za a iya yin wani abu ba.
Ba zai yiwu ba. Wannan shekaran farko kenan. Shekara ta biyu sai ga yaƙin Badar, cikin tashin hankali ana yaƙuna, ba maganan tafiya, saboda ana nan ana takun saƙa tsakanin Qurayshawa da abin nan, kowa yana neman labarin kowa.
Gaskiya ne. Matsala ta faru kenan Mm.
A shekara ta uku aka yi yaƙin Uhud. A shekara ta 4 zuwa ta 5, farkon ƙarshen shekara ta 4 zuwa ta 5 aka yi yaƙin Khandaq, wanda yake rundunoni ne sama da 5,000 suka zo garin Madina saboda su karar da musulunci.
Shi ma kaga. Mm. Mm.
Kaga ba lokaci.
Mm. Babu lokaci.
A shekara ta 6 aka yi sulhul Hudaybiya.
Mm. Kaga umara kenan.
Manzon Allah ya tafi zai je umara, aka hana shi shiga, saboda haka haka ya dawo.
Mm. Haka.
Haka a shekara ta 7 aka yi Khaibar, wanda su kuma Yahudawan Madina gaba ɗaya da suke ba da matsala, aka tsabtata Madina daga sharrinsu a shekara ta 7.
Ƙwarai. Ƙwarai. Alhamdulillah. Gaskiya ne.
A shekara ta 8 kuma aka zo aka yi Fathu Makka. A shekara ta 9 aka yi yaƙin Mu'ta.
Haka. Mm.
Aka kuma zo aka yi misali yaƙin Hunain, ko da yake Hunain bayan Fathu Makka ne, bayan an dawo kuma a shekara ta 9 dai da Abubakar ya tafi aikin hajji, a wannan shekaran har wayo aka yi yaƙin Mu'ta, wanda yake shine ake ce Majaishul Usra, wanda yaƙi ne wanda ba a taɓa yin wani yaƙi mai baƙar wahala wanda ba a yaƙin ba, ba a buga ba, amma kawai fitinar tafiyan da zuwa da dawowanta da zafi da ake ciki da yadda mutane ke cikin matsi na tattalin arziki aka yi wannan tafiyan.
Mm. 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 Haka. La ilaha la hawla wala quwwata illa billah. Mm.
Saboda haka wannan yaƙi ne na musamman. So babu yanda za a yi in ka lura da shekaru 10 da manzon Allah yawwa babu yawwa daman ai aikin shi yawwa da natsuwa yawwa.
Yanayin zamansa a Madina a ci har an samu dama da nutsuwa da za a tafi aikin hajji lami lafiya,
Shi yasa Allah cikin rahamansa bai saukar da aya ta wajabcin aikin hajjin ba sai a ƙarshen da aka samu natsuwa, komi ya lafa.
sai ƙarshen, sai bayan komai ya nutsu.
So wannan shine yawwa ƙwarai kuwa.
A to Allah na da hikimarsa subhanahu wa ta'ala.
So kusan wannan dai su ne ɗan dalilai wanda suka kawo jinkirin aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ta shekara ta 10.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. To yanzu gashi nan shekara ta 9 ta ƙare. Za mu fara kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To masha Allah.
Mu shiga gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu ga ya fito ya zauna a gaban sahabbansa ya ce to wane tashi, wane tashi, ku je Madina ku shelanta, ku tafi garin Madina ku shelanta cewa wannan shekarar ta 10 zan fa aikin hajji.
Masha Allah.
To gashi nan sun tafi sun shelanta. To akwai a cikin wato tarihin Sayyidina Jabir, wato ɗaya daga cikin Ahlul Bait ya zo ya tambaye shi yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi Me zaka ci akan wannan kissa?
Aikin hajji.
Misali wace gabatarwa zaka yi mana akan wannan kissa?
Gaskiya ne. Muhammad ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib.
Eh, na'am. Na'am.
Wannan shine kusan za a ce jika na biyu kenan misali.
Na'am.
Haka kamar tattaɓa kunne na Sayyidina Aliyu.
Na'am.
Saboda Aliyu ɗansa Hussein shi ya haifi Aliyu kuma. Shi kuma Aliyu ya haifi Muhammad.
Na'am. Na'am.
Wannan Muhammad ɗin shine ya zo yana ƙaramin yaro, ya zo ya zauna a gaban Jabir ɗan Abdullah.
Na'am. Yana da laƙabi ina ji.
Shine Albaqir ko Muhammad Albaqir.
Na'am. Eh.
Yawwa, ya tambayi baban shi Ja'far ko As-Sadiq.
Na'am. Na'am.
Yawwa, dukansu waɗannan mutane biyu suna daga cikin mutanen da 'yan Shi'a suke laƙa musu hadisai na ƙarya. So amma kaga saboda adalci na Ahlus Sunna, su ba laifinsu ba ne, mutanen kirki ne.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Shi yasa Imam Muslim ya fito da hadisi daga gare su.
Na'am.
Kaga Ja'far Sadiq da Muhammad ɗansa duka mutanen kirki ne, Ahlul Baiti ne.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka Ahlus Sunna sun rawaito hadisai daga gare su.
Gaskiya ne. Wato gaskiya ne, yawancin in Shi'a za ka ji sun ce Abu Abdullah, Abu Abdullah, Abu Abdullah, Abu Abdullah, komai Ja'far Sadiq, Ja'far Sadiq, Ja'far Sadiq, wanda yawanci ƙarere ne suke yi musu.
Yawwa, ƙwarai kuwa. Ja'far Sadiq, ƙwarai kuwa. Ƙarairayi ne ake musu, amma kuma yawwa, ingantaccen hadisi ne, Imam Muslim ya rawaito su.
Amma wannan ingantaccen hadisi ne. Na'am, na'am,
Yake ba da labari yake cewa da na zo na zauna a gaban Jabir bin Abdullah, a wannan lokacin shi kuma shekaru sun tafi har ya makance.
na'am.
Jabir dan Abdullah ya tambaye shi ya ce wane ne wannan, manil qaum?
To, da yake baya ganin su.
Ce ai ni ne wane dan wane, bai gani.
Na'am.
Yana ce mai haka kawai sai ya kamo shi, ya rungume shi, ya shafa ƙirjin shi yana jin daɗi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ya ce marhaban bibni akhi, ya ce maraba da ɗan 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 uwana.
Na'am. Mm.
Saboda da yawa daga cikin sahabbai suna jin cewa ahlu baiti na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi jinin su kuma sun fi duk wani wanda suke so a duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Duk wani wanda suke so bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ahlu baitinsa sun fi shi, sun fi waɗannan dangi nasu da wanda suke so.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka sai ya rungume shi, duk da ƙaramin yaro ne, yake ce mai me kake so?
Na'am. Mm.
Sai yaron yake ce mai ba abin da na zo tambaya face in tambaye ka yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da aikin hajjinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. To kaga nan malam, wato yanda wato neman ilimi yake da muhimmanci.
Ƙwarai.
Har ka duba yanda wannan mai ƙaramin shekaru, ƙwarai da gaske ya zo neman ilimi a wajen eh mm, mm, eh
Yawwa, yana da ƙananan shekaru a wannan lokacin. Ya zo neman ilimi. Kuma har wa yau wani abu ta ɓangare na biyu, shi Ahlul Baiti ne, amma ya san girma da kima ta sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya san wanda ya gani daga manzon Allah ya ji daga gare shi suka yi tafiya tare ba ɗaya ba ne da wanda bai gan shi ba, wanda bai ji shi ba da sauransu.
sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Mm, gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk da shi Ahlul Bait ne amma bai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Bai gani, bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne. Na'am,
Saboda haka sai ya girmama wannan sahabi, sai ya mai tambaya. Shi yasa ake cewa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
na'am.
Waye ahlu dhikr?
Mm,
Wanda ya san abu.
gaskiya ne.
Babu wanda ya kai sahabban manzon Allah sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko da ko kana da jini tsakaninka da annabi, to baka kai sahabban da suka zauna da shi ba ainihin sanayya da sanin me ke gudana da rayuwarsa da kuma abubuwan da suka faru da shi.
Mm, gaskiya ne, gaskiya ne. Mm. Wato za ga yanzu a nan wasu daga cikin wanda suke da'awar cewa su albaiti ne, su suke yin nuni ga malamai cewa dole sai sun girmama su.
Sai sun girmama su ko da ko ba su da ilimi.
Kaga a nan ko da ko ba su da ilimi, kaga a nan akasin abin da ya faru.
Kaga a nan wurin abun ya juya, ba haka waɗancan suke ba. Su sun san kiman ilimi, sun sani.
Na'am. Haka gaskiya.
Kuma ilimi har wa yau za ka iya ɗaukan shi akan mutumin ma da bai kai ka kima ba, bai kai ka matsayi ba, bai kai ka mutunci ba.
Mm. Haka gaskiya ne.
Kasancewan yana da wannan ilimin, sai ka tambaye shi wannan ilimin ka nema.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma ko da ko kai malami ne, kana neman sani akan wani abu wanda baka sani ba, sai kai tambaya.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka Muhammad bin Ja'far ya tambayi Jabir bin Abdullah akan wannan. Kawai Jabir da buɗe bakinsa sai yake cewa lallai wannan tambaya ce mai muhimmanci, sai ya fara labarta masa abin da ya faru tun daga fitan manzon Allah daga garin Madina.
Na'am. Eh. A riwayar an sallallahu alaihi wasallama. Wato akwai wani ɗan abu da ya faru a nan. Ban san wanne taliki za ka bi, shine zai fara gaya masa labarin nan kenan sai lokacin sallah.
Ƙwarai kuwa an rawaito wannan.
Kawai sai ce sai aka sai ce a to sai an yi sai da aka yi sallah tukun.
Sai ya tsayar da sallah, sai ya je ya yi sallah, ya jagoranci mutane. A nan har malamai suke magana akan wata matsala ta fiƙihu cewa limancin makaho, saboda Jabir bin Abdullahi makaho ne a wannan lokacin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Suka ma fara tattauna akan wanne ne ya fi, shin makaho ya ja ku sallah ya zama limami ko mai gani? Wasu suka ce makaho ya fi saboda idon shi bai ganin zunubai.
Na'am.
Wasu suka ce a'a, mai gani ya fi saboda yana da natsuwan ya san me ke faruwa da shi ta ɓangaren abin da ya shafi tsarki da najasa da sauransu, shi mai gani ya fi yin ƙoƙari akan wannan da sauransu.
Mm. Eh, haka.
To amma dai duk wannan tattaunawa ce.
To tattaunawa ce. Mm.
Abin da yake shine ingantacce shine Shi limami bai da alaka da gani ko rashin gani.
Na'am. Na'am.
Falalan limami ya danganta daga sifofi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na limami.
Sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Ya umun nas aqra'uhum wa asannuhum wa a'lamuhum bis sunna.
Na'am. Mm.
Duka wanda ya fi mutane karatu kuma ya fi tsoron Allah kuma ya fi su sanin sunna manzon Allah, to shi ya fi a cikin limamai.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Ba alaka da gani ko rashin gani. Saboda haka bayan ya tashi ya musu sallah, an gama sallah, sai ya dawo, sai ya zauna, sai ya fara bashi labari.
Mm. Eh. Na'am. To wataƙila zai faro daga inda ya ce to ga Madina nan ta yi maƙil.
So eh
Daga ko'ina kawai dawakai kake gani da 'yan ƙafa da kowa ya shirya kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai.
mm, mm,
To daga nan sai suka tafi wataƙila miƙati.
eh eh.
Menene ya gudana algafata malam a tsakanin wannan lokaci?
To abin da Jabir yake cewa tabbas manzon Allah ya zauna tsawon shekara 9 bai aikin hajji ba.
Eh. Na'am.
Fa'adhana fil ashirati, sai ya ba da shela ya sanar da mutane akan cewa an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hajjan, annabi zai yi aikin hajji.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Mm.
Faqadimal madinata, a wannan lokacin nafarun kathir, in ji Jabir, ya ce mutane dubunnai suka yi ta dandazo suna zuwa cikin garin Madina.
To. To. Subhanallah.
Jabir yake cewa, ko kuma malamai sun kimanta waɗannan mutane da kimanin mutum 100,000 zuwa sama, 100,000 zuwa sama, waɗanda kawai kulluhum yuridu an ya'tamma bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dukkan su kowa so yake yi koyi da manzon Allah ya ga yanda yayi aikin hajji.
Wai. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sama da mutum 100,000. Saboda haka malamai sun yi saɓani akan wata rana ya fita tsakanin kwanaki biyu.
La ilaha illallah. Na'am.
Wasu suka ce ran Alhamis ne, wasu suka ce ran Asabar.
Na'am.
An samu tsiraru sun ce ran Juma'a, amma maganan bai da ƙarfi saboda ya yi sallan azahar a masallacin Zulhulaifa.
Na'am. Kaga da Juma'a ne kuma ta
Kaga Juma'a ba zai yi abin nan ba. Yau saboda haka da ya azahar sai ya abin nan. Da ya iso wannan masallaci ya yi abin nan, ya shiga ya yi nafila raka'a biyu.
mm. Mm.
Akwai abubuwan da suka faru.
Mm. Na'am.
Ana isa wannan wurin, ana isa miƙati Zulhulaifa, shine miƙati mafi tsawo a cikin miƙati guda biyar da ake da su.
Miƙati kenan. Na'am.
Mafi tsawo saboda yana da kilomita sama da 400 tsakanin Zulhulaifa da Makka.
Da Makka.
Saboda haka shine miƙati mai tsawo, kuma shine miƙatin mutanen Madina, shine miƙatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shine miƙatin duk wanda ya biyo ta garin Madina.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Waliman ata alaihinna, kamar alhazanmu na Najeriya ta Madina suke biyowa galibi.
Na'am. Na'am. Eh.
Saboda haka Madina ita ce miƙatin su Zulhulaifa.
Eh. Miƙatinsu. Na'am.
Saboda haka da aka zauna a Zulhulaifa kawai a lokacin sai wata mata da ake ce ma Asma bintu Umais, matan Abubakar radiyallahu anhu, sai ta haihu a miƙati.
Na'am. Na'am. Ikon Allah. To.
Ka duba fa da irin wannan tsohon cikin ta shirya za ta fi aikin hajji, saboda girman ibadan a zuciyar sahabbai.
Ta shirya za ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ma'ana wannan manistata ilaihi sabila din sahabbai, in wata ce wata tana samun ciki ma shikenan za ta ce ba za ta iya ba.
Ba sa jin cewa farar kifaya ce, wasu zai ce kifaya ce shi.
Ko da ko hukuma ta ba da daman, wata ba za ta yi ba saboda tana da jaririn ciki. Asma bintu Umais tsohon ciki, tsakanin haihuwan da fitan gaba ɗaya ba a yi mil 20 ba inda ta taka tsakanin cikin Madina zuwa ainihin Zulhulaifa.
Tsohon ciki, ɗan wata 9.
Kawai sai ta haihu. Ta haifi wani sahabi, za a ce mai kune malaman hadisi, Malam Hamza, Muhammad ibn Abi Bakr.
Allah ya taimaki malam. Na'am.
An haife sa manzan Allah yana da rai, to amma kuma manzan Allah ya rasu, shi bai yi wayo ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Saboda haka a lokacin aka haife shi, aka aika ta aika manzan Allah ta ce me ya kamata ta yi.
Mm. Mm.
Bata ce bari ta koma ba.
Haka.
Ka duba mutane irin na da, girman ibadan a cikin zuciyarsu yanda suke ji.
Haka
Abu na biyu shine ba ta so a bata labari akan manzan Allah sallallahu alaihi ta gani da idanta.
ne. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Kulluhum yuridu an ya'tamma bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tana so ita ma ta je ta gani da idanta ya manzan Allah yayi aikin hajji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka tsakanin Zulhulaifa da Madina tafiya ce kaɗan wanda a mota bata wuce minti 5 zuwa 10 ba. In wani abin nan ne sai a ce ta koma.
Haka.
Ta tambayi manzan Allah me abin yi.
Haka ne.
Manzan Allah ya ce mata iktasili wastaghfiri bi thawbin wa ahrimi. Ki je ki wanka irin wankan da ake yi na ɗaukan ihrami, kuma ki samu wata tsimma, shine istighfar, ki tara wannan jini ta yadda ba zai rinka zuba ba.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Daga nan kuma ki harama irin yadda kowa zai harama na aikin hajji.
Mm. Masha Allah.
Wannan shine taimiyya da komi da komi.
Taimiyya da komai da komai. Na'am.
A nan wurin malamai suka ce tunda manzon Allah bai hana wanda take nufasa ba, Wanda take cikin jinin haihuwa, jinin ba tsayawa zai yi ba, amma aka ce ta yi wanka. To min babi aula ya fi kamata ga wanda yake shi kuma asali ma bai da wani haihuwa, bai da jini, to idan ya je miƙati ya yi wannan wankan mustahabbi ne, yana da muhimmanci. Tunda manzo Allah bai bar wanda ta haihu ba, ya san cewa ko ta yi wankan jinin ba zai tsaya ba, amma ya umarce ta ta yi wanka irin yadda sauran mutane suka yi. Saboda haka sunna ce mai ƙarfi ƙwarai da gaske idan mutum ya je miƙati ya yi wanka. Idan ya yi wanka sai ya nafila raka'a biyu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga masallaci sai ya nafila raka'a biyu. Daga nan wurin malamai suke tattauna, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an umurce shi, an ce mai salli fi hadha alwadi mubarak, kai sallah a cikin wannan ainihin fili wanda yake mai albarka na Zulhulaifa.
Na'am. Eh, na'am.
Sai suka ce to wannan ana maganan sallah ta wajibi ne?
Kwari kenan.
Eh, kwari ƙwarai kuwa.
Na'am.
Wannan ana maganan sallah ta wajibi ne ko sallah ta nafila? Suka ce in ta wajibi ne ba a zo da sabon magana ba, dama ai sallan wajibi ko ba a ce a yi ba wajibi ce, tana nan akan mutum. Saboda haka suka ce nafila ce aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma sunna ce mai ƙarfi mutum idan ya zo wurin nan ya nafila raka'a biyu.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Amma da zai wuce bai yi ba, a aikin hajjin shi bai yi ko umaransa bai abin nan ba.
Babu komai. Na'am, na'am.
Manzon Allah bayan ya gama abin nan, Jabir ya ci gaba da labarta mana, ya ce manzon Allah sai ya fito, sai ya hau naƙa, ma'ana taguwarsa da ake ce mata ƙaswa.
Na'am. Na'am, sunanta kenan.
Ƙaswa sunanta ne, ana ce mata atba.
Na'am. Na'am.
Tana da sunaye daban-daban, duka aibi ne sunan ma'anan shi aibi, duka ciwo ne a kunne.
Na'am.
Idan misali kunnen dabba ya yanke sai a ce mata kasuwa.
Eh.
Idan yankan yana da girma sosai sai a ce mata atba misali.
Na'am. Na'am.
So amma ita ba ta da wannan aibin, amma sunanta kenan.
To sunanta ce. Na'am.
So ta shahara sosai, taguwa ce wanda take ta yi ɗawainiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mai albarka ce, masha Allah.
Shi yasa wata rana a sulhul Hudaybiya da ta zauna a wani wuri akai akai ta miƙe, shikenan sai sahabbai suka ce khala'atil qaswa, qaswa ta yi bore ko ta yi tutsu ta ki tafiya.
Eh. Eh.
Sai manzon Allah ya ce ma khala'atil qaswa wa laysa laha bi khulqin innama habasaha habisul fil. Yace qaswa ba ta irin wannan boran, kuma ba gajiya ta yi ba, kuma ba tutsu ta yi ba, an mata umarni ta ki, saboda manzon Allah ne akan ta.
Allahu Eh. Na'am. Na'am. Eh.
Allah subhanahu wataala ne ya ce kar ta ƙara gaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Allah ya tare ta kamar yadda ya tare mutanen giwa a wannan lokacin, akai akai da giwayen nan su ƙara gaba suka ƙara suka ki.
Allahu akbar. Allahu akbar. Suka kasa.
Saboda haka kasuwa tana da tarihi mai yawa. Daga cikin tarihinta akwai hadisin Anas a cikin Bukhari da Muslim yake cewa manzon Allah yana da wata taguwa, la takadu tusbaq, la tusbaq aw la takadu tusbaq, in dai za a yi musabaka na tsere to ita ke zuwa gaba.
Masha Allah. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Tsere. Eh.
Wataran kawai sai wani mutumin ƙauye sai ya zo da taguwarsa, shikenan sai aka zuba tsere da tashi da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai tashi ta wuce ta manzon Allah.
To. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai sahabbai suka damu, me yasa za a wuce kasuwa, kasuwa me yasa za a wuce ta yau?
Taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Suka damu yanda ka san a ce misali ko annabin aka wuce kawai, saboda so da suke manzon Allah.
Allahu akbar.
Manzon Allah ya kwantar musu da hankali ya ce sunna ce ta Allah, haqqun ala Allah Allah yartafi a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alkawari ne Allah subhanahu wa ta'ala ya babu wani abu da zai daga a duniya ai ta gane shi face wata ran Allah ya dan kufar da shi.
Allahu akbar.
Duk yadda wannan abin ya kai girma ko me, saboda ita kasuwa ba a wuce ta sai an daina yin shi sai ya faɗi.
Allahu akbar. Ko menene in dai abu ne a duniyan nan. Allahu akbar. Sai an daina yayinsa.
Duk abu shi yasa yana daga cikin hadisan da in kai tunani akan su za su iya baka haƙuri akan rayuwar duniya, babu wani abu mai tabbata.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Saboda haka kasuwa a lokacin manzon Allah sai ya hauta, ya yi harama, ya hau kan taguwarsa.
To gashi nan dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau kan taguwarsa. Na'am.
Jabir ya ce fa'ahalla bit tauhid, sai manzon Allah ya fara talbiya yana kiran Allah subhanahu wa ta'ala, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Na'am. Na'am. Za a fara tafiya kenan. Na'am. Na'am.
A nan wurin sahabbai sun yi saɓani ko kuma sun rawaito maganganu daban-daban.
Eh.
Jabir yake cewa manzon Allah sai da ya hau kan taguwan sai ya yi talbiya.
Na'am.
Abdullahi bin Umar ya ce a masallaci ya talbiya, wasu suka ce akan hanya ya talbiya. So amma in ka kalli abin za ka ga bacin karo. Dama talbiya yake ta yi tun daga masallaci har ya zo ya hau kan taguwarsa sai ya ci gaba da yi.
Na'am. Na'am. Da ya hau sai ya ɗaga muryan shi.
Wani bai ji talbiyarsa ba sai a masallaci, wani bai ji ba sai akan hanya.
Sai mutum da 300,000, kowa ya rawaito abin da ya ji.
Mutum 100,000 malam. Wato mutum 100,000 da ɗoriya.
Mutum 100,000 da ɗoriya, kowa ya rawaito abin da ya ji.
Gaskiya. Abin da ya ji.
Shi yasa Ibn Umar wata rana da wasu suka matsa suka ce ai ba a talbiya sai an hau kan abin hawa.
Mm.
Wata ran kawai ya zo wucewa ta daidai wurin da annabi ya yi talbiyan, inda ake cewa wurin ana ce mai albaida. Ya ce hadhihi baida'ukum allati takdhibuna biha ala rasulillah.
Na'am.
Ya ce ga wannan filin, wannan ainihin kwarin da kuke cewa a nan ne kasuwa manzon Allah ya daga ya yi talbiya da kuke kuskure, tunda takzibun yana ɗaukan kuskure a cikin yaren Larabci.
Na'am. Na'am.
Ya ce annabi ma a halla illa min almasjid, ya ce tun daga masallaci annabi ya fara yin talbiya. Saboda haka duka maganganu ne wanda suke a fili, babu cin karo, kowa ya rawaito abin da ya ji, abin da ya gani.
Babu cin karo. Gaskiya. Gaskiya.
Saboda haka manzon Allah da ya zo ya hau taguwa, sai aka kama hanya aka fara tafiya, aka fara tafiya, ana talbiya, ana talbiya, ana talbiya.
Na'am. Mm. Mm.
Daga nan wurin kawai sai Jabir ya yanke labari akan abin da ya faru a hanya.
A hanya.
Saboda me? Saboda ƙoƙari yake yayi bayanin ibada,
Ba ƙoƙari yake faɗi abubuwan da suka faru a hanya ba.
sai abubuwan da suka faru ba yawwa, amma mun kware kaza ya faru, mun huta a wuri kaza da sauransu.
Mun hau tudu, mun hau gangara. A'a, eh, eh, na'am.
Tafiyan da ke tsakanin ainihin Zulhulaifa zuwa garin Makka tafiya ne akan raƙumi na kwana 10, ba dare ba rana. In raƙumi zai tafi kwana 10 zai yana tafiya, sama da kilomita 400.
Wai.
Amma a wasu hadisai mun dajji labarai haka daban-daban akan yanayin me suka faru haka sama.
A hanya. Eh.
Kamar yanzu shi Jabir ya ba da labarin haihuwan Asma, yawa, a miƙatin Zulhulaifa.
A miƙatin Zulhulaifa.
Kaga ba ibada ba ne, amma yana da alaka da wani ibada.
Na'am. Eh.
Ma'ana da za a tambayi mutum hukunce-hukunce na fiƙihu, idan mace ta haihu ya za ta yi?
Na hajji an samu hukunce-hukuncen na fiƙihu sosai. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Yawwa. So haka kuma akwai sahabi Abu Musa al-Ash'ari, shi kuma manzon Allah ya aike shi Yaman, shi ma bai samu manzon Allah ba sai akan hanya.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Da ya zo ya haɗu da manzon Allah akan hanya, sai yake ce mai, ka ko ɗauki niyya ahlalt?
Na'am.
Ya ce ahlaltu bi ihlali, ko kuma ahlaltu ihlalin ka ihlali rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yake cewa ni ma na ɗauki, da ya tambaye shi ce ka ko ɗauki niyyan aikin haji? Sai ya ce na ɗauki niyya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wato a nan malam, wato za ka nuna irin zurfin tunani na samu manzo Allah sallama na farko kenan, da kuma ƙaunarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam yake
Ba su san yadda Annabi sallama ya yi haramarsa ba, ya yi niyyarsa ba, amma su dai sun ɗau niyya irin ta Annabi sallama yanda ya yi kawai na yi irin sallallahu alaihi wasallam.
ƙwarai irin tasa, ƙwarai kawai na irinsa, miƙa wuya.
Wataƙila ba shi kaɗai ya irin wannan ba.
Ba shi kaɗai ba ne, akwai Aliyu radiyallahu anhu, shi ma an aike shi Yaman.
Shi ma.
Shi kuma a lokacin manzon Allah ya tafi da wasu daga cikin hadaya nasa, ya riga an riga an samu musu alama cewa wannan hadaya ne, kuma Allah subhanahu wataala ya riga ya shar'anta cewa in dai ka ɗauki hadaya to sai ka isa maka da shi, ko thumma mahilluha ila albayt atiq, ko saboda haka Aliyu an aike shi kuma ya je ya siyo wasu dabbobin daga garin Yaman, ya siyo wasu raƙuman.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka shi ma akan hanya ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kusan shi sai da ma aka shiga Maka tukunne ya iso.
Na'am.
Aliyu shi ma da aka tambaye shi aka ce ka ɗauki harama ko?
Haram.
Ya ce eh, na ɗauki haraman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai tsaye haraman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya ce kenan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kusan shi sai a Maka ma aka haɗu da shi.
Alhamdulillah. Na'am, kaga wannan yana daga cikin labarin Abu Musa al-Ash'ari, yana daga cikin wasu abubuwa da suke gudana akan hanyar tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam Makka.
So yawwa, haka kuma akan hanya a wani hadisin daban har wa yau Imam Bukhari ya rawaito, akwai wani balaraban ƙauye da manzon Allah ya zo wucewa sai ya ɗauko dabba da ranta ta abin nan ta farauta, sai ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Eh. Eh. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzon Allah bai karɓa ba, ya ce ba zan karɓa ba. Sai mutumin bai ji daɗi ba, sai fuskan shi ta nuna. Manzon Allah da ya ga fuskansa ta nuna sai yake cewa abin da ya hana mu karɓa ba wani abu ba ne saboda muna cikin harama ne. Sai hukunci ya fito cewa yawa
Na'am. Kyauta kenan da yi masa ta. Na'am.
karɓaɓɓiya ce inda a ce ba a cikin ihrami nake ba, saboda dabba ce ta farauta.
Na'am. Ta farauta.
Yawwa, so kaga ba tinkiya ba ce, yawwa, da sauran.
Ba tinkiya ba ce ko akuya ko wani abu.
Saboda haka yawwa, to kaga kuma an harama muhrim ya kusanci irin waɗannan dabbobin.
Wataƙila irin su ɓauna, irin su wani abubuwa. Eh. Na'am.
Saboda haka a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi haƙuri, ya ɗauko ya mai kyautan, sai ya ce ai ba ma karɓa.
Gaskiya ne. Shauƙi na Annabi sallama shine ya ba shi wannan kyauta. Na'am. Sai muka samu wani hukunci.
A nan aka samu hukunci. Yawwa, hukunci shine idan aka zo aka ba mutum dabba ta farauta Yana cikin harama, zai karɓa ko ba zai karɓa ba?
Allahu akbar.
Ba zai karɓa ba idan dabban tana da rai. Amma idan ba ta da rai fa, to shi kuma hadith Abu Qatada shi zai taimake mu, shi ma duka akan hanyar abin ya faru.
Mhm. Mm. Mm.
Shi kuma Abu Qatada da shi da wasu mutane bayan sun ɗauki harama, bayan sun zo an fito da garin Makka, sai suka bi wani wuri da ake cewa Sahilul Bahar, ma'ana kaman gefen kogi.
Mm. Eh. Na'am. Eh, kaman ta Yambo da sauransu.
Sai sauran mutanen, yawwa, sai sauran mutane da suke tare da shi sai suka yi harama.
Eh. Eh.
Shi Abu Qatada bai riga ya ɗauki harama ba.
Na'am.
Saboda haka ana zuwa sai suka ga wani ƙaramin ainihin jaki irin na daji wanda ake ce ma atan da Larabci.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka sai Abu Qatada sai ya bi shi, sai ya je sai ya kama. Da ya kama sai ya yanka, sai ya zo kawai aka fara kawai suya ana gashi da sauransu a cikin daji.
To, ƙila bulalar shi ma ina jin akwai maganan bulalar shi ta faɗi.
Sahabban sai suka ci. Eh? Eh, ƙwarai kuwa, saboda ƙoƙarin kama ta ba.
Ewa.
Ƙwarai kuwa, bayan ya kama ya zo ya zauna, aka yanka, aka yi komi da komi.
Eh, na'am. Mm. Na'am.
Sai da aka ci, ana cikin cin dabban nan sai sauran sahabban suka ce kai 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 kai, to ai ba a cin dabban farauta, gashi kuma mun ci.
Farauta.
Abinda za a yi, mu tsayar da abincin nan, mu tsayar da wannan naman daga nan, mu ɗauki ragowar mu tafi da shi, sai mun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai mu tambaye shi me hukuncin wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Saboda haka da aka taho sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su, yake cewa a cikin ku waye ya nuna ma Abu Qatada dabban ya ce ya bi ta?
Sallallahu alaihi
Suka ce ba wanda ya nuna mai. Ba aiken shi kuka ba? Suka ce babu, wallahi mu muka gani gaba ɗaya sai ya bi ta.
wasallam. Na'am.
Shi kuma bai yi harama ba. Ya ce to ku ci, babu laifi.
Masha Allah.
Ma'ana idan aka kawo maka nama yankakke na farauta, wanda ya kawo maka wannan naman shi kuma ba ainihin bai cikin ihrami, to za ka iya ci.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Dan a lokacin ma a wata ruwaya cewa aka har aka dan miƙo ma manzon Allah kafa, ragowan kafa shi ma ya ci.
Sai ya ci sallallahu alaihi wasallam.
Yawa, so sai ya bambanta tsakanin wancan hadisin, wancan dabba ce da ranta da komi an kama ta aka ba muhrim, aka ba wanda ya shiga cikin ihrami, sai manzon Allah bai karɓa ba.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Haka. Na'am.
Wannan kuma nama ne aka kawo mai, shi ma dai na farauta ne amma ya ci.
Na'am. Yanzu duk muna hanya.
Muna kan hanya. Wannan wasu daga cikin abubuwa da suka faru a kan hanya.
Na'am. Abubuwa ne da suka gudana a kan hanya.
Daga nan wurin Jabir sai yanke mana labari, sai aka isa cikin garin Makka.
Na'am. Na'am. An isa Makka. Na'am.
To kawai Jabir ya ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da shi yana isa maka shine dawafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A sa hadisin Aisha da sauransu kuma suka rawaito cewa ya sake yin alwala, ya yi alwala tukunna sai ya fara dawafi, tunda dawafi ba a yin sa sai da alwala, saboda bayan dawafi akwai wata sunna da take da alaka da dawafi wanda yake sallah, za mu zo kanta.
Na'am. Na'am. Ɗawafi. Na'am. Sallah. Na'am. Na'am.
Jabir bin Abdullah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fara dawafi.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Yana fara dawafinsa a lokacin sai ya fara sassarfa, ya yi kewaye uku yana yin tafiya wanda take ta sauri mai kama da gudu haka.
Na'am. Na'am.
Daga nan kuma sai ya ƙarasa sauran hudun, shi kuma yana cikin tafiya. Me yasa ya yi wannan?
Na'am. Haka. Gaskiya wannan tambaya ce.
Sahabbai sai suka ce sai sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin, ashe suna isowa garin Makka sai ragowar Qurayshawa suke cewa ai yau wasu mutane za su zo muku, wahalallun mutane sun rame, ba abinci, Madina ta ramar da su, ga ciwo irin na Madina da annoba irin na Madina, sun zo ba ƙarfi a jikinsu. Manzo Allah yana jin wannan maganar sai ya ba da umarni sai aka yi wannan sassarfan kewaye uku, saboda a nuna musu akwai ragowar ƙarfi kuma muminai suna da abin nan.
Allah. Ƙarfafa ne.
Shi yasa ya zo a cikin hadisi manzo Allah yana cewa al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu min Allah min al-mu'min ad-da'if.
Ƙwarai da gaske. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Mumini wanda yake mai ƙarfi ya fi soyuwa da alkhairi a wurin Allah akan mumini wanda yake mai rauni.
Mm. Da ba. Na'am.
Saboda haka ko da yaushe manzon Allah yana kulawa da ɓangaren abin da ya shafi ƙarfi da kuma nuna makafirai.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Tamam.
Shine ai wa iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khair turahibuna bihi aduwallah, kamar yadda wata ruwaya ta ce ku firgita su, bayan turhibuna turahibuna kuma bi aduwallah.
Min quwwati turhibuna bihi. Mm. A wata riwaya. Na'am. Eh, gaskiya.
Saboda haka ana buƙatar mumini a koda yaushe a gan shi yana da ƙarfi, kuma ba a son a ga mumini da kasala da yawan yawa mutuwan jiki da sauransu yawa.
Gaskiya ne. Da kasala. San jiki, eh, gaskiya ne.
Saboda haka manzon Allah sai wannan dawafi.
Mm.
A wannan lokacin kafin ya fara dawafin, Jabir dan Abdullah ya ce sai ya tafi sai ya sumbaci Hajarul Aswad.
Na'am.
Ya sumbaci Hajarul Aswad.
Mm.
Da ya sumbaci Hajarul Aswad sai ya fara dawafi.
Na'am.
Ya fara dawafi, yana yi, yana yi, yana gama dawafin sai ya tafi Daidai wurin da ake ce ma maqam Ibrahim, sai ya karanta wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito.
Na'am. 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 Na'am.
Ce bayan ya karanta wannan ayan sai ya koma bayan wannan muqam din, daidai wannan wurin sai ya nafila raka'a biyu.
Mm.
To a nan wurin wannan sassarfan da ya yi, mun ji dalilinsa, mun ji me yasa aka yi shi.
Na'am. Eh. Na'am. Eh. Mm.
So amma shin wannan abin har yanzu ana yi ko a'a, tunda Qurayshawan sun tafi dalilin ya ƙare kawai shikenan sai a ci gaba da yin tafiya ba buƙatan a yi ta?
Eh.
To wannan shine tambayan da aka yi ma Umar dan Khattab da Abdullahi bin Umar da wasu daga cikin sahabbai.
Na'am.
Suka ce lam akun li ada sunnatan ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaiha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace sunna ce annabi yayi. An zo an tambayi Umar an ce ga dalilin da yasa annabi yayi wannan gudun, kuma yanzu ba wannan dalilin.
Mm.
Musulunci ya ƙarfafa, kowa babu ma mushriki a cikin garin Makka, babu ma wanda zai irin wannan magana.
Mm.
Saboda haka ai sai a bari kawai.
Haka.
Sai Umar yake cewa a'a, ai abu ne wanda an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kuma bai ce ka ai ba daga baya, saboda haka a ci gaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Khudhu anni manasikakum. Gaskiya ne.
Girmama aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka akwai irin waɗannan ibadun wanda dalilin su ya kau ya tafi, amma kuma ibadan tana nan.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Tana nan ana yi.
In ka ɗauki misali na biyu, kamar misalin sallan ƙasaru, ai Allah subhanahu wata'ala ya ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru.
Eh. Mm.
Ƙasru asali sallah ce raka'a biyu, an shar'anta ta ne saboda tsoro a halin tafiya, saboda tsoro da firgici.
Na'am. Mm.
Shi yasa ya zo a cikin ingantaccen hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadiyatullah ko sadaqatullah tasaddaqa biha ala ibadihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Yanzu babu tsoron, to za mu ci gaba da yin kasaru?
Mm.
Aka ce wannan sadaka ce ta Allah subhanahu wata'ala, ko da tsoro ko ba tsoro, idan za ka yi tafiya za ka yi kasaru akan hanya.
Ta Allah subhanahu wa ta'ala imana za ka iya yin ƙasar.
Saboda haka akwai irin waɗannan ibadun wanda dalilin su ya kauce amma kuma ana yi.
Na'am. Mm.
An gane ko?
Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am. Eh.
Saboda haka sai wannan nafilan kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, ita kuma me dalilinta?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Wato ta maqamu Ibrahim.
A nan wurin ta maqam Ibrahim, a nan malamai suke tattauna akan cewa shin ita sallah ce wanda take misali tana da alaka da dawafi ko daban take da dawafi?
Na'am. Mm.
Wanda suka ce tana da alaka da dawafi, ma'ana dawafi baya cika sai an yi wannan nafila raka'a biyu.
Na'am.
Wanda suka ce kuma a'a, ba ta da alaka da shi, dawafinka ya cika, amma wannan sunna ce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi yawa ta daban.
Na'am. Ta daban. Mm.
So ala kulli halin dai Jabir sai da ya rawaito mana ma har karatun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, yake cewa ya karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu kuma ya karanta qul huwallahu ahad.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Alhamdulillah.
Bayan ya gama wannan,
Wato wannan ya nuna fa ba ya yi barranta da mushrikai, wannan ya tabbatar da tauhidi.
yawwa ƙwarai kuwa, kaga wancan ya kore shirka, nan kuma ya tabbatar da tauhidi.
Ƙwarai, ya tabbatar da tauhidi. Sannan kuma muka ɗan kuma baya kaɗan wajen ɗawafi, wato don ya ƙara tabbatar wa mushrikai cewa fa yana nan fa mai ƙarfi, sai da ya cire damtsansa na dama.
Sai da ya cire damtse na hannun dama saboda a ƙara fahimtar cewa babu rama a cikin ma jikin muminai.
Na'am, na'am.
So kaga ita ma wannan misali ce ta uku, ibada ce ta uku misali wanda za a ce dalilinta ya kau, ya gushe yawa, amma kuma ibadan na nan.
Alhamdulillah. Mm. Wanda dalilinta ya gushe amma ita na nan.
Saboda haka ga ana buɗe hannun dama, duka Jabir ya rawaito.
Mm. Mm. Mm.
So a wannan lokacin kuma wannan dawafin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, mun ji cewa a farko sai da ya sumbaci Hajarul Aswad.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
To bayan ya kewayo kewayowan farko, a lokacin da ya kewayo ta inda ake cewa rukunul yamani, ma'ana waɗannan ginshiƙan guda biyu na Ka'aba, tunda guda huɗu ne, wanda suke ɓangaren abin da ya shafi kaman to gabashi za a ce ko ina, wanda dai suke jikin da wanda yake Hajarul Aswad da wanda yake kafinsa.
Na'am. Eh. Eh. Eh.
To wannan kewayen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, da ya zo saitin Hajarul Aswad sai ya ainihin ɗaga hannu.
Sallallahu. Mm.
An rawaito abubuwa guda uku.
Mm. Haka.
Na farko, tabbas ya sumbata a mataki na farko.
Na'am.
Wasu suka rawaito cewa ya ɗaga hannu, duk inda ya zo sai ya ɗaga hannu sai ya ce Allahu Akbar, baya sumbatan bakinsa.
Na'am. Na'am.
Riwaya ta uku kuma, yawa riwaya ta farko ta ce duka kewayo wanda zai yi yana zuwa kusa da Hajar al-Aswad ya sumbace shi da bakinsa.
Na'am.
Na biyu suka ce ɗaga hannu yake yi.
Na'am.
Na uku kuma suka ce akwai sanda a hannunsa da ita yake sumbatan abin sai kuma ya sumbaci wannan sandan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kana biyadihi mihjanun.
Na'am.
Fa a cikin ruwayan Muslim sai ya ce fa idza stalamahu bihi qabbalahu.
Mm. Na'am.
Bayan ya taba Wannan ainihin Hajar al-Aswad din sai abin nan. So abin da ke faruwa shine kewaye bakwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A wasu daga cikin kewayen ya sumbace shi da bakinsa.
Na'am.
A wasu daga ciki sai ya koya ma waɗanda su kuma ba su da iko su sumbata saboda ainihin turmutsitsi, sai su kuma mene, sai su nuna da hannunsu, sai su ce Allahu akbar.
Na'am. Sai nuna da na'am.
Wanda kuma ke kan abin hawa ba zai iya saukowa ba, ko kuma yana da sanda, sai kuma ya sumbaci abin da abin hannunsa yana kusa da wurin, sai ya abin nan saboda yana kan abin nan.
Mm. Mm. Yana kusa kuma da wajen wataƙila. Na'am. Na'am.
So a nan wurin a wata matsala mai muhimmanci, tunda manzon Allah ya taso daga Madina akan taguwarsa yake har ya zo a wurin ɗawafi, za mu ji a gaba a wurin sa'ayi duka akan taguwarsa yayi.
Alhamdulillah. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Eh. Haka.
A tsayuwan Arafa ya isa Arafa akan taguwarsa, daga nan ya zo kuma ya tsaya a ranar Arafa akan taguwarsa,
Na'am. Haka.
akan abin hawa. Mu kuma yanzu duk wanda ya aikin hajji ya ga yadda ake kai, ko a TV kake kallo, ka san kewayen a kafa ake yi, in ba masu lura ba da ake turawa a keke.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
So sai aka fara tattaunawa wanne ne ya fi, da mutum ya yi aikin hajji akan abin hawa kamar yadda manzon Allah ya yi, ko zai yi a ƙasa ne, wanne ya fi?
Sallallahu alaihi wasallam. To.
An gane ko? So
Eh, malam sun ƙari juna ilimi.
yawwa, malamai sun tattauna akan haka.
Na'am.
Bayan sun yi ittifaki akan cewa ya halatta, kowanne ya halatta, saboda sahabbai wasu a ƙasa, manzon Allah a sama.
Kowanne. Kowanne. Na'am.
Saboda haka kai tsaye wannan an tabbatar da su, wannan an tabbatar.
Haka.
To amma wanne ya fi? Sai wasu suka ce to ai wanda ke ƙasa ya fi shan wahala.
Mm.
Ita kuma ibada wacce tafi wahala ita tafi lada.
Mm. Haka.
Wahalan ka na ƙaruwa a cikin ibada, ba wahalan da mutum ke ƙirƙira da gangan ba.
Eh.
Wahala tana ƙaruwa, lada na ƙaruwa.
Kamar lokacin sanyi, lokacin alwala akwai wahala.
Kamar lokacin sanyi, ƙwarai kuwa, lokacin alwala akwai abin nan. Shi yasa manzon Allah ya alƙawari ya ce duk wanda ya isbagil wudu alal makare, mutum bai so amma kuma ya rinka abin nan, ya rinka cika alwala, kaga saboda wahalanta, kamar da yanda ya zo a cikin hadisi.
Mm. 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 Eh, na'am. Alwala kamar yadda ya kamata. Na'am.
Haka in ka ɗauki misali akan abin da ya shafi aikin hajjin Aisha, za mu ji labari shi ma ta taho bata samu ta yi umara ba, sai daga baya ta yi umara, to ta wahala.
Mm. Mm. Ƙwarai. Na'am.
Manzo Allah yake ce mata thawabuki ala qadri nasabiki, wahala ladanki gwargwadon wahalan da kika sha.
Na'am. Haka.
Saboda haka waɗanda suka ce a ƙasa ya fi lada, shi ya fi saboda ya fi lada suka ce, saboda wanda ke ƙasa ya fi shan wahala.
Mm. Na'am. Mm.
Wasu suka ce a'a, wanda ke sama shi kuma shi ne asalin wanda ya koyi da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi,
Sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ladansa kamar zai fi kenan.
yawa kaman zai fi, haka suke cewa.
Eh, haka suke nuni. Na'am.
Sai dai an tambayi Abdullahi ibn Abbas akan wannan matsala.
Na'am.
Hadisin yana nan a cikin Sahih Muslim.
Na'am.
Yake cewa wani tabi'i da ake cewa Abu Tufail ya zo yana tambaya, ya ce mutane na cewa sunna shine kai sallah, kai dawafi ko kuma kai aikin hajji gaba ɗaya akan abin hawa.
Na'am.
Ba manzon Abdullahi dan Abbas ya ce ba haka ba ne. Ya ce sun yi daidai kuma sun yi kuskure. Inda suka yi kuskuren shine ba su san dalilin da ya sa manzon Allah ya hau abin hawa ba.
Haka.
Kakka manta malam, mun yi magana akan sama da mutum 100,000 ne suka zo.
Ƙwarai da gaske.
Idan manzon Allah ya aikin hajji a ƙasa, mutum nawa za su gani?
Mutum 10, 20 waɗanda suke kusa da shi kaɗai su za su gan shi sosai.
Wanda suke ke su kaɗai za su gan shi. Saboda haka Abdullahi ibn Abbas ya ce manzon Allah ya hau ne saboda mutane suna ta cewa ai ga manzon Allah ya zo. Tun daga can mutum 100,000 da suka taho, kowa so yake ya gan shi.
Ya gan shi, ya ga ya yake yin ibadarsa sallallahu alaihi wasallam.
Bayan an zo garin Makka, yawa, bayan an zo garin Makka kuma mutane suka fito daga cikin garin Makka, yara.
Yara da manya
A cikin hadisin yake cewa har mata kharajatil awatiq suna so su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sai da suka fito. Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa kana la yudfa'u anhu nas.
Allahu akbar.
Manzon Allah daga cikin halayensa ba a koran mutane kuma bai ɓoye ma mutane.
Allahu akbar. Shi ko ya ce a kore su zan abin nan.
A kore su ko kuma bari in yi a ƙasa ba sai kowa ya gani ba, kawai saboda ya faranta wa mutane rai su gan shi din, sai ya hau kan taguwa sallallahu alaihi wasallama.
Eh, eh, a'a. Sai ya fito, sai ya hau abin sama sallallahu alaihi wasallam. Kaga fiqhun Abdullahi ibn Abbas.
Fiƙi Abdullahi dan Abbas. Saboda haka kusan wannan dai shine abin da yake. Shi yasa akwai irin waɗannan ayyukan wanda manzon Allah ya yi su, malamai suka yi taraddudi akan shin abin ibada ne ko ba ibada ba ne.
Mm. Na'am.
Yin shi da ya yi akan taguwa ibada ce, haka ake so mutum ya yi, ko ko ya yi ne saboda wani dalili?
Mm. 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 Dalili.
Idan ya yi saboda wani dalili to ba ibada ba ne hawa abin, ba ibada ba ne hawa abin.
Mm. Haka ne.
Da wannan ne da Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti ya zo yana tattauna wannan matsalan.
Na'am. Na'am.
Akan cewa wanne ya fi.
Na'am.
Sai yake cewa matsalan asalinta tana da alaƙa ne da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ayyukan manzon Allah idan ka kalle su ta ɓangaren abin da ya shafi shari'a da kuma ɗan adamtaka, to za ka iya kasa shi kashi uku.
Na'am. Na'am.
Kashi na farko shine aiki wanda yake cikakken aiki ne na me, na ɗabi'a na ɗan adam.
Na'am.
Cikin ayyukan manzon Allah akwai abin da ayyuka ne na ɗan adam, babu lada ba zunubi akan shi, kamar miƙewa, kamar zama, kamar bacci.
Sallallahu alaihi wasallam. Kamar me?
Mutum ba zai zo ya miƙe kamar ci da sha, kamar mutum ba zai zo ya miƙe ba ya ce ai sunna saboda manzon Allah ya miƙe, ko kuma ya zauna ya ce ai sunna saboda manzon Allah ya zauna.
Ci da sha. Ci da sha misali. Ya miƙe.
A nan wurin la yushra'u ta'asi.
To, wato kafin ka ƙarasa magana shi Muhammadu Lamin Shinkiti, ina fatan masu kallon mu za su kasance tare da mu.
Na'am.
Za mu je takaitaccen lokaci, a takaitaccen wato wannan ɗan gajeren hutu, za mu da masu kallon mu ku kasance tare da mu, wanda muke tattaunawa tare da Sheikh Abdulmajid Muhammad Umar, wanda ke mana magana akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aikin hajjinsa. Ko kasance tare da mu.